Ko mariƙin yaro ya so ya wa yaron kaciya, babu laifi. Lakin sai dai idza rahaqal buluga, idan har ya zama yaron kuma yanzu ya tinkaro balaga, ya kusa balaga, fa yanbaghi an yahtatina, yanzu dole ne a nan kuma dole amar kaciya, kama kana arabu taf'alu, kamar yadda Larabawa suke. Mun karanta hadisin waye satin da yake cewa annabi ya rasu lokacin ma na kusa balaga, Abdullahi dan Abbas barakallahu ya ce na kusa balaga kuma aka mun kaciya. Yace Laraba haka suke yi, ya Allah ya buluga illa huwa mahtunan, ya ce saboda ba a sai yaro ya balaga sai da kaciyarsa. An gane? Sannan Ibn Taymiyyah yake cewa a maganar shekara 7 na cewa yaro sai ya kai shekara 7 za a mai kaciya, ya ce Imam Ahmad ibn Hanbal ya yi maganganu guda biyu kan wannan fahimtar cewa yaro sai ya kai 7 years, sai ya kai shekara 7 za a mai kaciya. Yace babu abin kyama a cikin, la yukrahu, babu abin kyama, lianna Ibrahim, saboda Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam katana Ishaqa, yawo Annabi Ishaq kaciya wa umrihi 7 sinin, shekarun Annabi Ishaq yana da shekara 7, kenan babu laifi. Wasu malaman mazhabar Imam Ahmad kuma suka ce a yukrahu, suna kyamar haka, suna kyama a bar yaro sai ya kai shekara 7, suna kyama ko dai ayi kamun 7 ko a bari sai ya wuce 7. Suka ce li'annahu amalul Yahudi, saboda yin kaciya a shekara 7 an samu Yahudawa ne ke ɗabi'arsu. Wa yukrahu tashabbuhu bihim, Nabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya gaya mana mu dinga kyamatar kamanceceniya da abin da Yahudawa ke yi, to mazhabu Malik. Wannan kuma shine mazhabin Imam Malik, cewa shi baya so a wa yaro kaciya a shekara 7, ya fi so a yi ko dai kamun 7 ko a bari ya haura 7, saboda kar a yi kamanceceniya da Yahudawa. In kuma ka yi daidai ne, Annabi Ibrahim yawa Annabi sa kaciya ɗan shekara 7. An gane? Matsala ta gaba. Da idan za a wa yaro kaciya sai ga ƴan uwa da dangi duk za su zo gidan yin kaciya. Sheikh Al-Barnawi ayin ba za ga an zo an taru, duk mutane da sassafe ƙarfe 6 a zuwa su taru. Me matsayin wannan abu? Shin yana da asali idan za a yi kaciya a zuwa taru a gida a yi kaciya, ko bai da asali? Akwai riwayar Al-Hasan da ke cikin Muslim Ahmad, hadisi na 17908, ya ce du'iya Usman bin Abil As, an kira Usman ibn Abil As ya zo wajen kaciya, fa aba an yujiba. Usman ibn Abil As sai ya zuwa wajen yin kaciya. An gaito shin gaitar da akin nan, to wance yau gobe za a wani kaciya fa, wance gobe za a wani kaciya, wani gobe za a, duk za ga da kannan babanka, yayyen babanka, duk za su zo gidan su taru. To sai Usman ibn Abil As, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ki zuwa. Fa qila lahu, sai aka dan samu dan cece ku cewa yanzu wani mun aika yanzu da wani kaciya fa za a masa, amma ya ki zuwa. Ka san maganganu dai, yana dan uwan uba amma za a wa dan dan uwan shi kaciya ki zuwa. Fa qala, sai ya ce inna kunna la na'ti khitana, ya ce mu fa mun kasance ba ma zuwa wajen kaciya ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzo Allah ba ma zuwa, wala nud'ala, kuma in za a yi kaciya a gidanmu ba ma gayyato mutane su zo za a yi kaciya a zamanin manzo Allah ba ma yi. Da haka shi yasa yanzu ma na ki zuwa. Dan abin yana so ya zama kamar wani abu na addini ko wani abu dole sai ina musu a'a, wani abu na al'ada, in wanda ya ga an gayyace shi zai zo, zai zo, babu komai, amma kar a ce wani dole dole sai ya zo. Masala ta gaba, idan aka wa yaro kaciya in ya warke ana yin walima ko? Eh, da ka ran da za a fita a kaciya za a ma sabon ɗinki, a ma sabon kaya, kamar suna da ake yi. Shin wannan abin ya halatta kuma? Ibn Taymiyyah cikin Majmu' Fatawa juzi na 32 shafi 362 ya ce amma walima lil khitani, domin yaro ya fita a kaciya, falam takun sahaba taf'aluha, ya ce sahabban manzo Allah ba su kasance suna yi ba, wahiya mubahatun, ya ce amma wanda yake ganin zai yi babu laifi, mubahi ne. Godiya ne ga Allah cewa an yanke wa yaro wata gaba a jikinsa, kuma cikin taimako Allah gashi gaban nan mun karanta a baya ba za ta taɓa dawowa ba, ya ce kuma gashi ya warke. An gane? Sannan an tabi Ibn Taymiyyah A cikin Majmu' Fatawa wannan kar amma juzi na 21 shafi 13, aka ce masa ya wani mutum ne baligi yana sallah ko ba masa kaciya ba. Baligi ne gashi yana sallah amma bai da kaciya, ya matsayin sallar? Sai yake cewa idza lam yakhaf alaihi darar al-fitani, in ya zanto rashin yin kaciyan a lokacin yin kaciyar, afwan, yin kaciyar a lokacin ba zai cutar da shi ba, a jin tsoron zai masa illa, ya ce fa la yahtatina. Ibn Taymiyya ya ce to wajibi a kaciya. Misali shekarar 23, 25, 30 bai da kaciya kuma gashi yana sallah. Ibn Taymiyya ya ce in ba a jin tsoron yin kaciya zai masa illa, to a masa kaciya. Fa inna dhalika mashru'un mu'akkadun, ya ce saboda yin kaciya wani abu ne shar'antacce kuma yana da ƙarfi a cikin musulunci. Bittifaqil a'imma, ya ce wannan an sami ittifaqin malamai akai. Huwa wajibun inda Shafi'i, an fahimta Imam Shafi'i ma wajibi ne, wa Ahmad fil mashhur an Imam Ahmad ma ya ce wajibi ne abin da ya shara a wajen shi. Wa qad iktatana Ibrahim al-Khalil, Ibrahim Khalilur Rahman badadayin Allah Annabi Ibrahim an masa kaciya ba da 80 min umrihi, bayan ya wuce ma shekara 80 a rayu. Wa yurja'u fi dara ila atibba, ya ce amma maganar da na yi Ibn Taymiyya wajen zai masa illa ba zai masa illa ba, ya ce wannan ba malami za a tambaya ba. Kullun na sha faɗin wannan, malamai suna ce akwai abin da za a tambayi malami ba da fatawa ganganci ne. Yace sai a je a tambayi likitoci, a ce musu yanzu ga wani musulunta yayi, a addinin su na da ba sa kaciya, yanzu ga shekarar shi 40, shin idan za a masa kaciya akwai illa ko ba illa? Likitoci sai su yi bayani. In suka ce akwai illa to sai a bari, saboda gudun kada a jefa shi a cikin haɗari. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar a masa kaciya ya zama ya wahala ko ya zama ya rasa rayuwarsa. In ya ce a babu komai, kuma babu komai a ciki da an masa kaciya babu komai, to a masa kaciya. Akwai magana da Imam al-Baghawi ya ce a cikin Sharh Sunna cewa idan za a wa mutum babba kaciya, ya za a yi da kallon al'aurarsa? Sai ce sarat daruratan, ya ce za a nan ya zama larura, kaman ai bai da lafiya na wajen likita, al'aurar tashi na da ciwo, ai likitan sai ya ga ciwon zai san maganin da zai bayar ba. Yace to shi ma'anan ai ilaji ne, kamar yadda a can magani nan ma magani za larura ce. Amma idan kuma za a yi to ya zama likitan da ya kama dole shi zai yi kaciyar, shi ne zai sa shi a gaba mai kaciya. Kada a gayyato mutane da nasis nasis mata da maza su tare a kan shi za mai kaciya. Yace wadda bai zama dole sai ya ga al'aurarsa ba, to kada a kawo su wajen, ya zama wadda ya zan dole to shi kadai zai zauna da shi mai kaciya. An gane? Kuma Ibn Taymiyya ya ce al-atiba'u thiqat, likitocin ya zamanto ƙwararru ne, san samu su zama musulmi musulmai ma. Wa idza kana yadurruhu fi sayfi, ya ce kuma ita kaciya gaba ɗayanta in ya zan in za a yi ta, kasan muna da phenomenon ɗin mu ce ba a kaciya a zafi sai a sanyi ba, sai ga daga sanyi ya to yara kaciya. Yace in har ya tabbata kaciya tana da illa a zafi, ya ce to a jinkira zuwa lokacin sanyi, saboda zai fi kamewa da in har an tabbatar da haka. Amma idan ba a tabbatar da illa a lokacin zafi ba, kowane lokaci ya halatta a yi kaciya. Matsala ta gaba, haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam farin jakada. Yahudawa da Nasara sun gano Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin ƙarshe ya fito ne da alamar kaciya. Akwai ruwaya da ke cikin Bukhari hadisi na 7, tana cikin Muslim hadisi na 1773, Musnad Abi Awana hadisi na 6732. Akwai Ibn Nazur, shine shugaban Iliya, wa Hiraql, Hiraqla shi kuma suqufan alan nasarar Sham, shi kuma shine shugaban addini na nasaran ƙasar Siriya. Hadisin dogo ne, amma ba saman ba ne bukatan mu, nan ne bukatan mu. Yuhaddithu anna Hiraqla ina qadima Iliya. Ibn Nazur yana ba da labarin cewa lokacin da Hiraqla ya zo ƙasar Iliya, asbaha yawman khabithan nafs, sai ga Hiraqla ya wayi gari ran shaɓaci.
Yana cikin baƙin ciki. Faqala ba'du baqariqatihi, wasu daga cikin na kusa da sarkin sai suka ce masa ristankar na hay'atuka, suka ce gaskiya fa mun ɗanki yanayin da muka ganke, ristankar na hay'ataka, yanayin da ka tashi yau mun ga gaskiya ba irin yadda muka saba ganin ka ba, ka tashi da damuwa da kunci. Al ibn Nazur yake cewa kana Hiraqlu hazza'an yanzuru fin nujumi. Hiraqla dama ya zan aka ce hazza shine kahin dan duba ne. Hiraqla ba sarkin ƙasar Siriya na arnanci na kristanci dan duba ne, ya kasance yana irin bugu ganin taurari ɗin nan. Faqala lahum hina sa'aluhu, lokacin da suka tambaye shi cewa ya muka ganka yau ranka ba, sai ya ce musu inni ra'aytu al-laylata hina nazartu fi nujumi, a daren nan lokacin da na yi bincike a taurari, a daren nan na ga cewa malikal khitani qad zahara, annabin sarki da zai mulki duniya wadda kuma suna yin kaciya ya bayyana. Ai nasara ba sa kaciya. Wani ɓangaren Yahuda ma yawanci ba su yi ba. Alamar Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma suna kaciya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwan shi zai rusa addinin nasara, ya rusa addinin Yahudu ai. Sai ce na ga sarkin da zai mulki duniya wadda alamar an haife shi shine zai zama yana da kaciya ya bayyana. Faman yaftatinu min hadhihi al-umma. Hiraqlu sai tambaye su cewa to a wannan al'ummar ta musu waye suke yin kaciya? Qalu, suka ce laisa yaftatinu illa al-yahud. Gaskiya in ji nasara kristocin da yake shugaban kristoci ne, gaskiya mu san akwai masu yin kaciya ban ba Yahudi ba. Wala yahummannaka sha'anuhum, al'amarin Yahuda kuma kada ya dame ka, ba wani abu ba ne. Waktub ila madaini malkika, ka rubuta wasiƙa zuwa ga garuruwan da suke ƙarshen mulkinka. Fa yaqulu man fihi min al-yahud, ka tambaya a garuruwan da suke ƙarshen mulkinka na kristoci wane ne suke da Yahudawa tare da su, kar ya zama a cikin mutanen kan annabi zai fito, a cikin Yahudawan sai a bincika a ga. Wa bainahum ala amrihim, suna cikin wani tattaunawar, wanne faɗa wanne faɗa, uce Hiraqlu bi rajulin arsala bihi maliku Gassan, kawai sai ga wani mutum an kawo shi, sarkin Gassan ya haɗa shi da bafada shi ya kawo shi wajen Hiraqlu babban sarki. Yukhbiru an khabari Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan mutum yana ba da labarin bayyanar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Falamma astakhbarahu Hiraqlu, lokacin da Hiraqla ya ji labarin annabi a bakin wani dan aiken, qala izhabu, wannan dan saƙon da ya zo ku tafi da shi, fanzuru ku yi duba, a muftatinun huwa amla, shin shi din yana da kaciya ko bai da kaciya? Dan aiken ma da ya kasa saƙon mazala a je a duba shi tukuna. Fa nazaru ilayhi, suka je suka duba shi, fa da su annabi maktun, sai suka ce eh wannan dan saƙon da ya zo da labarin bayyanar manzo Allah shi din ma yana da kaciya. Wasalu anil arab, sai shi wani sarki da ya tambayi wannan dan aiken, ya tambayi shi larabawa shin suna yin kaciya? Fa qala sai ce hum yaktatun, ya ce kai larabawa ma na yin kaciya. Fa qala Hiraqlu, Hiraqlu sai ya ce haza maliku hadhihi al-umma sahara, sai ce wallahi wannan annabin da ka zo ka kawo labarinsa ya bayyana nan shine wanda zai mulki wannan al'ummar gaba ɗaya, kuma ya bayyana dan mun karanta littafin Bible, in annabi ya fito zai mulki duniya duka. Kuma kataba Hiraqlu ila sahibin lahu bi Rumiya, Hiraqlu sai ɗauki takarda rubuta wasiƙa zuwa ga gwamnan shi da ke kasan can Rumiya. Wa kana naziruhu fil ilm, naziruhu fil ilm, wannan gwamnan kuma dama babin ilimin Bible shine sa'an Hiraqlu, amma duk sauran ba su kai Hiraqlu ilimin Bible ba, ƙwararren malamin Kirista ne. Wa sara Hiraqlu ila Hims, Hiraqlu sai ya tafi zuwa garin Hims, falam yarmi Himsa, bai bar garin Hims ba hatta atahu kitabun min sahibihi, har sai da littafi ya zo masa daga sarkin Rumiya, yana yuwafiqu ra'ayi Hiraql, yana ce masa abin da ka fahimta na fitowar annabin ƙarshe wanda zai mulki duniya, ni ma na samu wannan labarin, kuma shi annabin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshe.
Ala khurujin nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa tabbas annabi ya fito, wa annahu nabiyyu. Sarki Rumi ya ce ƙwarai da gaske wannan Muhammad da ya bayyana a garin Makka din, wallahi shine annabin Allah da muke jira, annabin ƙarshe shine ya bayyana. Bajin Hiraqla yuzama Rum. Hiraql sai ya ce a tara masa manya-manyan mutanen Rumawa fi daskarihi, a wani katon gidan benensa, lahu bi Hims, wanda wannan gidan benen fadar tana Hims. Thumma amara bi abwabiha wa gulliqat. Sai Hiraql da aka shiga gaba ɗaya cikin katon farfajiyan wajen taron, sai ce duk ƙofofin wajen a kulle masa, dan saboda kada samu mai guduwa da a kulle. Thumma tsala a faqala, sannan sai ya bayyana a gare su, ya zo sama ya kusu ya ce musu, ya masharar Rum, ya ce ya ku mutanen Rumawa, hallakum fil falahi war rushd, shin kuna son gaya muku hanyar rabauta da hanyar samun shiriya? Wa an yathbuta mulkukum, kuma in gaya muku abin da zai tabbatar da mulkin ku, fatubayi wa hadha nabi, wallahi mu je mu wannan annabi mu baya. Ina da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dukkan mu haɗu mu je masa mubaya, za mu tsira, za mu samu shiriya, mulkin mu zai tabbata. Yana faɗin wannan, fa hasau haisat humril wahsh ila al-abwab, kawai mutanen suka wani kukan kura, suka fara ihu suna gudu irin gudun da ka san jakin jeji yana yi. Suka nufaci ƙofa, suna zuwa, fa wajaduha qad ghulqat, suka tara kofin gaba ɗaya a kulle. Falamma ra'a Hiraqlu nafratahu, lokacin da Hiraql ya ga guduwar su nan, wa aysa min al-iman, ya ga cewa waɗannan mutanen mabiyansa fa alama ba za su imani ba, qala, sai ya ce wa fadawansa, rudduhum alayya, ku dawo mun. A tattaro su duka su dawo, su dawo, su dawo, su dawo. A tattaro su aka tara su a waje guda. Wa qala, sai ya ce, inni qultu maqalati anifan, ya ce dama ɗazu magana da na yi na faɗe ta ne, akhtabiru biha shiddatakum ala dinikum, ina so in gane ƙarfin riƙon ku ne da addinin ku. Shin idan wani sabon addini ya fito za ku bar addinin ko za ku riƙe? Shine na gwada na gani. Qad ra'aytu, kuma na ga alama cewa ku fa masu riƙo da addinin ku ne. Wallahi musulunta ya zo yi, amma ya ƙi musulunta don kare rasa mulki. Fasajadu lahu, a take suka gurfana suka mai sujada, wa radu anhu, kuma suka yarda da shi. Fa kana zalika akhir shani Hiraql, daga nan kuma shine mulkin Hiraql ya lalace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar lalacewar mulkin sa. Masala ta gaba. A ƙa'idan musulunci, amin ya rabbi, duk kamar yadda muka yi magana a baya cewa ana wa mata kaciya, satin da yake na kawo hadisi. So idan an wa mace kaciya, namiji an masa kaciya, daga lokacin da aka samu haɗuwar kaciyan namiji da haɗuwar kaciyan mace, to wankan janaba kuma ya wajaba. Hujja na akwai waya da ke cikin Jami'ar Tirmidhi hadisi 108, tana cikin Ibn Majah hadisi 608, Albani ga ta ce Irwa'ul Ghalil hadisi 121. Aisha take cewa idza jawaza al-khitanu al-khitana, in har kaciya ta wuce kaciya, kenan kaciyan namiji ta wuce kaciyan mace, faqad wajaba al-ghusl, ko wanka ya wajaba. Daga lokacin da kan kaciyan namiji ya bata a jikin al'auran mace, to yanzu wanka ya wajaba. Fa'altuhu ana wa rasulullah, tace ni da ma'aikin Allah muna haka yana samun mu, faga tasalna, sai mu je mu wanka. Kenan ko da ba a samu inzali ba, in dai kan kaciyan namiji ya bata a jikin mace, to wajibi wanka ya wajaba. Tirmizi ƙarƙashin hadisi 109 ya ce huwa qawlu aktsari ahli ilmi min ashabin nabi, ya ce wannan magana Aishan kuma shine maganan da yawa daga cikin malamai cikin sahabban annabi, wal fuqaha, da haka malaman fiqh, min tabi'in, cikin tabi'ai, kaman ba'ihim, da wanda suka zo a bayan su, misal Sufyan al-Thawri, kamar Sufyan al-Thawri da Imam Shafi'i da Ahmad ibn Hanbal da Isa ibn Rahawayh. Akwai wayar Amr Shafi'i an nabi an jaddihi, tana cikin Ibn Majah hadisi 611, Imam Ahmad hadisi 1670. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce izal taqal khitanani, in har kaciya biyu tsakanin namiji da mace, wa tawaratil hashafatu, kuma kan kaciya ya bata a jikin mace, kat wajaba al-ghusl, zala ya ce wanka ya wajaba. Akwai ruwayar Aisha tana cikin Musnad Imam Ahmad, Hadisi na 24914. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan taqal fitanani igtasala. Aisha take cewa kan Rasulullahi idan fitanani igtasala. Annabi ya kasance in dai har kaciyar manzala da kaciya ta haɗu, wanka yana wajaba kan mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ruwayar Abi Dawud daga Abi Hurairah hadisi 216, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qa'ada baina shu'abiha al-arba, idan mutum ya zauna tsakanin gwaffan mace guda huɗu kenan, hannayenta da kafafuwanta, wa alzaqal fitana bil fitani, kuma kaciya ta haɗu da kaciya, faqad wajaba al, wanka ya wajaba. A ruwayar Muwatta Malik, akwai ruwayar Muwatta Malik daga Sa'id bin Musayyib, hadisi 86, hadisi 87, hadisi 88, ya ce Umar bin Khattab, Usman bin Affan wa Aisha matan manzo Allah sun kasance suna can ibn Musayyib idza massal fitanani ko idza massal fitanu bil fitana, in dai har kaciyan namiji ta bata jikin kaciyan mace, faqad wajaba al ghusl, wanka ya wajaba. Ibn Abdul Barr a cikin littafin sa Al-Istizkar sharhin Muwatta, mujallad na 3, shafi na 82, ya ce wala alamu ahadan, ni ban san wani cikin malamai da ya ce bi anna al-ghusla min iltiqal fitanani mansukh. Ban ji wani malami da ya ce wai idan kaciya da kaciya suka haɗu ba za a yi wanka ba, wani abu ya goge shi, ce ban san wanda ya faɗa haka ba. Kenan in kaciyan namiji ta shiga cikin mace, to shikenan wanka ya wajaba. Bal qala jumhur, ya ce jumhurin malamai suka daga kan kaciyar ka ya bata a jikin mace, iya nan ne shiga, wanka ya wajaba a kanka. Abdurrazzaq a cikin Al-Musannaf, juzi na farko, shafi 245, ya rawaito magana daga Sa'id bin Musayyib, ya ce kana Umar, ya ce ya kasance Umar bin Khattab, Usman da Aisha da Muhajirun na farko farko suna cewa idza massal fitanu fitanu, in har kaciya ta haɗu da kaciya, kenan kan kaciya ya bata a jikin mace, faqad wajaba al-ghusl, wanka ya wajaba. Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce allazi ara, Imam fatawarsa ya ce ni abin da fi nutsuwa da shi, idza jawaza al-fitanu fitana. Imam Ahmad ya ce duk lokacin da kan kaciya ya shiga jikin mace, faqad wajaba al-ghusl, ko da babu wani abu da ya sauka a jikin namiji na mani, wanka ya wajaba. Daga cikin malamai da suke da wannan fahimta cewa daga kan kaciya ya bata a jikin mace wanka ya wajaba, akwai Imam Malik ibn Anas, akwai Sufyan al-Thawri, akwai Ahmad Auza'i, Imam Abu Hanifa, Lais ibn Sa'ad da sauran malamai. Matsala ta gaba, idan kan kaciyan namiji kadai ya shiga jikin mace, in ana shari'ar musulunci, in mara aure za masa bulala 80, bulala 100, 100. Azzani wa zani fajlidu kullu wahidin minhuma, daidai yake da yayi zina. Kawai iyakan kaciyan namiji ya shiga jikin mace, da kai da wanda ya zina ya gama, duk matsayin ku ɗaya a musulunci. Idan mai aure ne kan kaciyar shi ya bata a jikin mace, za a kashe shi, za a jefe share mutu. Kada ya ce to ai al'aura ta bata shiga duka ba, a'a, ita kaciya shi sa shari'a ta yi hukunci a kanta. Shari'a ta ce a yi ta saboda akwai cases a kanta. Shi yasa muke taura da kisa kisan aikin satin da ya wuce. Ibn Abi Shayba a cikin Al-Musannaf, juzi na farko, shafi na 78, ya rawaito magana daga Muhammad, daga Abdullahi bin Muhammad bin Aqil, ya ce kana kama yuhibbu minhu kama yajibu minhu al-hajj kadhalika yajibu minhu al-ghusl. Yace sai na Ibn Abi Talib ya kasance yana hukunta dukkan kaciyar, duk lokacin da kan kaciyar namiji ya bata a jikin mace, ya ce to yadda wanka yake wajaba a kanka, ya ce to hakan nan haddi ma yake wajaba a kanka. Wannan fahimtar da aka fito daga Ali bin Abi Talib ita ce fahimtar Abubakar Siddiq, Umar bin Khattab, Usman bin Affan, shine maganar Ikrima, Shuraih al-Qadi, Abu Huraira, Ubay, Zaid bin Thabit, An-Nu'man bin Bashir, Sa'ad bin Sa'ad da Ibn Abbas. Kuma shine abin da gaba ɗayan sahabbai ma suke kai, da tabi'ai da jumhur fuqaha al-amsar. Ibn Abdul Barr ya ce dukkan abin da wannan abin da muka faɗa shine abin da duk malaman duniya suke kai. Matukar mutum kan kaciyarsa ya bata a jikin mace, daidai yake da yayi zina kawai. In mara aure ne za a masa bulala, in mai aure ne za a jefe shi. Kuma shine ikhtiyarin Imam Malik ibn Anas. Matsala ta ƙarshe, idan mutum yana aikin hajji, An hana ka tarawa da iyalinka. Ko man hajja wa lam yarfus wa lam yafsuq raja'a kai mulatu ummu. In dai har ka tara da mace, aikin hajji ka lalace. A cikin Muwatta Malik, ƙarƙashin hadisi na 1132 kenan, Kitabul Hajj, babu hadil muhrimi idza asaba, babun hadayar da mai hajji zai bayar in ya tara iyalinsa. Imamu Malik sai ya ce wallazi yufsidu hajja. Imamu Malik sai ya ce abin da yake lalata aikin hajji, awil umrata, ko abin da yake lalata umra, hatta yajiba alaihi fi dhalika alhajj, har ya zama wajibi ne sai ya ba da hadaya fil hajji awil umrati, aikin hajji ko umra, iltiqa'ul fitanaini. Imamu Malik sai ya ce haduwan kaciyan namiji da mace. Wa in lam yakun ma'un dafi, ko da namiji bai inzali ba, daga lokacin da ka je aikin hajji da iyalinka, a lokacin aikin hajji ba a gama aikin hajji ba, sai ya zama al'aurarka ta shiga jikin matarka, to hadaya ta kama ka wajibi, yana lalata aikin hajji. Ba sai ka tara iyali ba, sai ka yi inzali ba. An gane? Allah kai mu kuma sati mai zuwa mu ko ya isa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim.